Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu za ku ji cewa Sanata Ali Ndume ya ce zai ɗaukaka ƙara bayan umarnin tsare shi a kurkuku da alƙalin babbar kotun tarayya ya yi. Sannan za ku ji cewa rundunar 'yan sanda sun kuɓutar da wata mata daga hannun masu garkuwa da mutane bayan musayar wuta a jihar Katsina. Har wa yau za ku ji cewa ƙungiyar malaman jami'a ta ASUU ta bayar da sharuɗa biyu da idan aka bi su za a kawo ƙarshen yajin aikin malamai a Najeriya. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa, Donald Trump ya fara miƙa wuya a inda ya yarda a fara shirye-shiryen miƙa mulki ga Joe Biden. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, hukumar ƙwallon ƙafar duniya ta FIFA ta dakatar da Ahmad Ahmad, shugaban hukumar ƙwallon ƙafar nahiyar Afirka ta CAF, saboda samun shi da laifin almundahana. Tokanin labaran namu kenan, sai ku gyara zama domin sauraron cikakkunsu daki-daki. Sunana Rabiu Abdullahi. Sanata Ali Ndume, wanda ma'aikatan gidan gyaran hali na Kuje Abuja suka tafi da shi a ranar Litinin a bisa umarnin babbar kotun tarayya da ke Abuja, zai ɗaukaka ƙara akan hukuncin da aka masa ranar Talata. Lauyan Ndume, Marcel Oru, ya ce za su ɗaukaka ƙarar ne a gaban kotun ɗaukaka ƙara da ke Abuja, kamar yadda jaridar Daily Trust ta tabbatar. A cewarsa, ba baiwa Ndume damar jin ta bakinsa ba, sannan ba su bashi wasu takardu da ya buƙata ba don ya kare kansa. Alkali Okonaban, wanda shine ya bayar da wannan umarni akan Ndume, wanda ya tsaya wa tsohon shugaban PPRT, wato tsohuwar rusasshiyar hukumar gyaran fensho ta Najeriya, wato Abdulrashid Maina, da aka kama bayan Maina ya ƙi bayyana a gaban kotu bisa zargin cin kuɗin fansho naira biliyan 2. Wata majiya ta kusa da Ndume ta ce an tafi da shi gidan gyaran halin da misalin ƙarfe 4 na yammacin jiya. Ya ce wayoyinsa ba sa tafiya, duk a kashe tun bayan kotu ta bayar da umarnin tafiya da shi gidan gyaran halin. A ranar Litinin, rundunar 'yan sandan jihar Katsina suka yi musayar wuta da 'yan bindiga a ƙaramar hukumar Safana yayin ƙoƙarin ceto wata mata mai shekaru 55 mai suna Hafsatu Idris. An samu labarin yadda 'yan bindiga suka kai hari ƙauyen Gamma da misalin ƙarfe 1 lokacin da suka saci Hafsatu, a cewar jaridar Punch. Kakakin rundunar Operation Puff Adder sun yi musayar wuta a tsaunin Habul da ke dajin Rugu wuraren ƙarfe 4:20 na asuba, inda suka yi ba ta kashi da masu garkuwa da mutanen har suka ceci matar. A cewar Gambo, rundunar ta samu damar ceto wacce aka yi garkuwa da ita da kuma wasu mashinan hawa guda biyu ƙirar Bajaj marasa lamba. Sannan ya ce yawan 'yan ta'addan sun tsere cikin daji da raunuka don sun ga jini sosai a dajin. Sannan ya ƙara da cewa yanzu haka 'yan sandan suna zagaye dajin ko za su tsinci gawawwaki ko kuma 'yan ta'adda masu rauni don a samu damar yin bincike. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta Najeriya, ASUU a taƙaice, ta ce hanya guda da za a magance yawan yajin aiki ita ce kafa doka da za ta haramta wa masu riƙe da mukamai a gwamnati tura yaransu karatu ƙasashen waje. Shugaban ƙungiyar na shiya, Farfesa Olufayo Oluolu, cikin wata sanarwa ya ce hakan zai taimaka wurin gina ɓangaren ilimi a ƙasar, kamar yadda jaridar The Punch ta rawaito. Sannan ya yi zargin cewa masu mulki da abokansu duk yaransu na karatu a ƙasashen ƙetare, don haka ba su damu da kawo ƙarshen yajin aikin ASUU ba, tunda mulkin ya zama sana'a ce a wurinsu ba yi wa al'umma hidima ba. Sannan ya ƙara da cewa idan ba an kafa doka kan wasu abubuwa biyu ba, ba za a rabu da wannan matsalar ba.
Na farko dai ya ce dokar da za ta tilasta wa masu riƙe da mukamin siyasa da yaransu yin karatu daga firamare har makarantun gaba da sakandare a Najeriya. Sannan na biyu, doka da za ta haramta wa masu riƙe da mukaman siyasa da iyalansu zuwa ƙasashen waje neman magani. Ya ci gaba da cewa idan an kafa wannan dokokin biyu, to da yiwuwar a fara ganin ƙarshen yajin aikin ASUU a ƙasar nan. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zaɓi Farfesa Mahmud Yakubu domin zama shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa wato INEC karo na biyu, kamar yadda shugaban majalisar dattawa Ahmad Lawal ya karanto a zauren majalisa. Shugaban ƙasan ya buƙaci majalisar ta yi gaggawan tabbatar da Farfesa Yakubu saboda ya ƙara shekaru 5 a hukumar ta INEC. Shugaba Buhari ya bayyana hakan ne a cikin wata wasiƙar da ya aike wa majalisar, kuma shugaban majalisar Ahmad Lawal ya karanta wa sanatoci a ranar Talata, wato 24 ga watan Nuwamban shekara ta 2020. Shugaban Tarayyar Najeriya Muhammadu Buhari a ranar Litinin ya shaida cewa gwamnatinsa ta shirya wajen tsame waɗanda suke karɓar mafi ƙarancin albashi daga cikin tsarin biyan haraji a nan gaba domin taimakawa talakawa daga hauhawar farashin kayayyaki. Shugaba Muhammadu Buhari ya shaida hakan ne a jawabinsa wanda mataimakinsa Farfesa Yemi Osinbajo ya karanta yayin buɗe babban taro kan tattalin arzikin Najeriya karo na 26 mai taken Building Partnerships for Resilience a Turance. Shugaba Buhari ya shaida cewa wannan matakin na daga cikin ababen da kundin kudirin doka na kuɗi na shekara ta 2020 ya kunsa, wanda zai taimaka wajen murmurewar tattalin arziki tare da wasu tsare-tsaren da aka rigaya aka fara aiki da su. Sannan ya ce idan aka haɗa wannan kudirin dokar da wasu tsare-tsaren da suke akwai kan tattalin arziki wanda gwamnatin tarayya ta gabatar, zai yi matuƙar taimakawa wajen ba da damar kyautata tattalin arziki da bunƙasa shi a faɗin ƙasar nan. Kamar yadda wata sanarwa da babban mai taimakawa mataimakin shugaban ƙasar kan hulɗa da 'yan jarida da watsa labarai wato Mr. Laolu Akande ya fitar, Buhari ya shaida cewar sun samar da ƙudurin dokar kuɗi da zai tabbatar da tsamewa da cire masu cin gajiyar albashi mafi ƙaranci daga biyan haraji nan gaba. Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria a Najeriya ta sanar da cewa wasu 'yan bindiga sun kutsa kai cikin harabar makarantar a inda suka ɗauke wani malami da matarsa da kuma 'yarsa guda, kwana guda bayan sakin wasu ɗalibai tara da aka yi garkuwa da su 'yan jami'ar. Daraktan yaɗa labarai na makarantar wato Auwalu Umar ya ce an sace malamin ne a Sardauna Crescent da ke cikin makarantar a Samaru, yayin da lokacin da jami'an tsaro suka bi su sai suka saki matar malamin da diyarsa. Matsalar satar mutane ana garkuwa da su a sassan arewacin Najeriya na neman zama ruwan dare, ganin yadda ake ɗibar matafiya da mutane a masallatai da wasu a gidajensu. Rahotanni sun ce sautari sai 'yan uwan waɗanda aka sace sun sayar da kadarorinsu kafin kuɓutar da su, yayin da a wani karo ma ko da an biya ba a sakin su. Yanzu kuma sai labarin ƙetare. Bayan makonni da ƙin amincewa da sakamakon zaɓen shugaban ƙasa, Donald Trump ya yarda a fara shirye-shiryen miƙa mulki ga zaɓaɓɓen shugaba Joe Biden bayan jihar Michigan ta jaddada faɗuwar shugaban ƙasar a zaɓe. Duba ga abubuwan da suka faru ranar Litinin, Trump ya fara saduda bayan yaƙin da yake yi da sakamakon zaɓen ranar 3 ga watan Nuwamba, kamar yadda tashar Al Jazeera ta rawaito. Ma'aikatar harkokin gwamnati wato GSA, wacce ma'aikata mai zaman kanta ne, ta tabbatar da cewa lallai Joe Biden ne ya lashe zaɓe kuma ta sanar da shirin fara shirye-shirye. Shugaban ma'aikatar ta GSA Emily Murphy ta bayyana hakan ne bayan rashin nasara a yunkurin da Trump ke yi na kalubalantar sakamakon zaɓe a kotu. Emily Murphy ta kasance mabiyar Trump kuma ta ɓata lokaci wajen amincewa da sakamakon. A ranar Asabar da ta gabata, kotun jihar Michigan ta yi watsi da ƙarar da Trump ya shigar gabanta. Emily ta bayyana a wasiƙar da ta aike wa Joe Biden cewa su sani cewa ta yanke shawara na kanta Kuma bisa yadda doka da hujjoji suka tanada, ta ce bata tilasta wa kowa ba, har da masu aiki a fadar White House ko ma'aikatar ta GSA. Tabbatar da bayanin ta, Trump, wanda yake amincewa da sakamakon zaɓen, ya ce tuni ya umarci ma'aikatansa su fara shirye-shiryen mika mulki, amma ya lashi takwabin ba zai daina fafutuka ba. Trump ya bayyana a shafinsa na Twitter cewa Emily Murphy ta yi abin da ya kamata, kuma shi ma ya umarci ma'aikatan shi su bi sahu. Sai labarin wasanni. Hukumar ƙwallon kafa ta duniya wato FIFA ta dakatar da Ahmad Ahmad daga shiga harkokin ƙwallon kafa na tsawon shekaru 5 bayan samunsa da laifuka na cin hanci da rashawa. Wannan na nufin ba zai sami damar shiga takarar shugabancin hukumar ƙwallon kafar nahiyar Afirka ta CAF ba. Hukumar ta FIFA dai ta dakatar da shi na tsawon shekaru 5 a yayin da kotu ta nemi ɗan shekaru 60 da haihuwar da ya biya tarar euro 220,000. Wannan na nufin Ahmad Ahmad ba shi da wata dama ta sake tsayawa a takarar neman shugabancin CAF da aka shirya gudanarwa a watan Maris na shekara mai zuwa. To da labarin wasanni kuma muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. A madadin kowa da kowa da ya taimaka labaran suka zo gare ku, musamman Bashir Musa da ya tace, ni Rabiu Abdullahi da na karanto nake cewa mu ci gaba da kasancewa da tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.